Turƙashi, an ɗaura auren Adam A. Zango da Maimuna Musa. An gano yadda 'yan Fulani suke fara kidnapping. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an ɗaura auren wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Adam A. Zango, tare da amaryarsa, wato Maimuna Musa, wadda aka fi sani da Maimuna a cikin shirin Garwashi. To fa a yau ne Adam A. Zango ya angwance, inda dai aka ɗaura auren nasa, inda yake ta murna, inda mutane da yawa dai daban-daban suka fito suke ta taya shi murna, irin su Nura T-Boy da kuma dai Daji Lola da dai sauran mutane, inda suka fito dai suke ta taya shi murna, inda suke ta taya shi murna akan ɗaura auren da aka yi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Congratulations, Baba Ado. Yaya Adam, congratulations. Masha Allah, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Wallahi tallahi ina shagon haski ne, amma excitement bare banni ba. I'm so eager in gana congratulations ɗinka. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuri'a ɗayyiba. Ubangiji Allah ya kauda idan makiya, Allah ya tsare ka, Allah kuma ya ƙara maka lafiya. Fatan alkhairi, masha Allah.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, masha Allahu. Albishirinku, yanzu yanzu nan aka ɗaura wa Baba Ado aure, wato Adam A. Zango, tare da amaryarsa Hajiya Maimuna Musa. Kun san wace ce? Ita ma wata shahararriyar 'yar Kannywood ce fa, jarumar cikin shirin fina-finan Hausa. To alhamdulillah, abin da za mu ci a nan shine dai, kamar yadda Baba Ado ya tsorata da lamarin aure, har yana cewa ma ya haƙura da yin aure, to muna ƙara gode Allah Subhanahu wataala da ya sausa zuciyarsa ya ƙara koma zuwa ga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har ya samu ya auri wannan baiwa Allah, abokiyar aikin sa, wato Hajiya Maimuna Musa. To mu da yanzu abin da za mu ce shine, a mu Baba Ado namu ne, ba mu da abin da za mu ce masa sai dai ke Maimunat, dan girman Allah mun zo da kokon mu, ki taimaka mana, ki rufa mana asiri. Kin fi kowa sanin halin da Baba Ado yake ciki, kin san abin da ya baro a baya, kin san kuma abin da ke facing a halin yanzu. Bawan Allah nan ba abin da yake da buƙata idan ba kulawa ba. Kin san halin da yake ciki. Dan girman Allah, kiyo Allah, kiyo ma'aikinsa, ki rufa mana asiri. Kar ki disappointed din mu, kamar yadda na san mutane da sa ci surutu, me yasa ma zai ƙara auren yar Kannywood, ba cin ga abin da yan Kannywood din suke masa. Tunda Allah ya sa ya ƙara jarraba sa'a a karo na wajen huɗu ko na biyar, dan girman Allah Maimuna, ki ba wa mara kunya. Dan girman Allah ki taimaka ki riƙe mana bawan Allah nan amana. Dan girman Allah, ya zama cewa wannan shine auren sa na ƙarshe a duniya. Ki ba shi kulawa, ki ba mara kunya. Dan girman Allah ki riƙe bawan Allah nan amana, ku zauna lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa wannan aure albarka, ya sa kuma an yi asa'a, ya kawo zuriya ɗayi ba. Baba da Allah ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na samu rahoto daga majiya mai ƙarfi cewa Prince Adam A. Zango ya yi aure. To alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa ita kuma amarya Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sa har abadan abadan su zauna kuma su wato kasance tare a aljanna. Wato yanzu wani abu na ga ana yayi, sai ku ga ana ɓoɓɓoye aure ko kuma a'a, ba a bayyana aure sai an yi. Jama'a, mu faɗa wa kanmu gaskiya, irin wannan aure da ake yi fa ba wani abu ne ke janyowa ba. Wallahi ƙananun maganganunmu ne da kuma gutsiri tsoma da kuma gulma irin ta wannan zamani. Shi yasa kuka ga aka ɗauko irin wannan concept, sabon concept ɗin nan. Da a ce ban yi aure ba, ni ma irin wannan aure da ake yi yanzu irin shi zan riƙa yi. Saboda idan fa ka bayyana yanzu fa mun zo wata rayuwa, idan ka bayyana cewa za ka yi aure, to fa shi kenan mutane wasu makiya ba za su ka haɗa su da aiki kenan. Sai sun yi iya yadda za su yi su ɓata ma suna, su shiga tsakaninka da dangin amaryar kar a yi auren. Kai wasu ma har tsibbace tsibbace suke yi. So na ji daɗi, Allah Ubangiji ya sa wannan labari da na ji gaskiya ne. Kuma Adam A. Zango, once again, Allah ya baka zaman lafiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an gano yadda 'yan Fulani suke fara kidnapping. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, Ya bankaɗo wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan Fulani ana masa tambayoyi akan yadda fa suke fara kidnapping, inda ɗan Fulanin yake bayani akan cewar fa shi gaskiyar magana fa matsin rayuwa ne, sannan kuma dai da yanayi na canji shine fa dalilin da yasa suka fara kidnapping. Sannan dai ya ƙara bayani akan cewar fa in dai da ba dan matsi ba, da fa shi fa ba zai fara yin kidnapping ba. To akan hakan ne dai Aminu J Town shi ma ya fito ya fashin baki akai, inda ya ce gaskiya ne fa wannan magana da ɗan Fulanin ne yake faɗa, domin kuwa da babu matsin rayuwa fa da hakan ba za ta kasance ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wanda bai san hanyar da aka bi aka ƙirƙiri bandit, wanda bai san hanyar da ake bi ake ƙara ƙirƙiro mana bandit a arewacin Najeriya ba, to tsaya ka kalli hanyar da ake bi ake ƙara tirsasa mutane suke ɗaukan makami suke zama 'yan ta'adda.
So in ji cikakken sunanka.
Abdullahi Usman.
Daga ina?
Daga Lambata.
Niger State kenan?
Eh.
To me ka zo yi ofishin shugaba Bello Bodejo?
Abinda ya kawo ni ofis shugaba Bello Bodejo, na kawo kuka ƙara a kan mutane Gwarawa, abinda suka yi mani, sun je gidajenmu sun kama saranmu, sun kashe mamu dabbobi, sannan kuma har yanzu ba su bari zuwa gidajenmu. Yanzu ma kwata-kwata mun bari kwana gidajenmu. Mutane na kullum hari suke kawo mamu da bindigogi da adda da gariyo da gora duka. Hukuma ma ta je gidanmu ta ɗauko makamin nan. Saboda haka kuma akan filinmu, abinda su babanninmu suka saya suka mallaka mamu, akan shi ne muke yi rigima. Suna so kuma su kashe mu. Sannan abinda suka kashe mamu dabbobi kafa 10 suka kashe mamu a ranar da suka shiga gidanmu na farkon nan.
Kun kai ƙara gurin hukuma?
Na kai ƙara wajen hukuma, na kai ƙaransu Lambata. An je an kama su kwana ɗaya aka sake su. Ran da ma aka sake su, rannan sun je gidanmu suka sake suka shiga gidajen nan, suka waƙe da mutane a wajen nan. Na ɗauko ƙaransu kuma na kawo su nan Abuja Abbatuwa, sannan kuma wajen nan suka zo suka yi kwana ɗaya aka sake su. Sannan kuma har yanzu ba su bari kawo ma gidajenmu hari, suna sarin mutane. Don Allah ni na kawo ƙara a nan ofishin Bello Bodejo, don Allah a taimaka a shiga tsakaninmu da mutane nan, don Allah.
Yanzu da haƙurin wannan bawan Allah zai ƙare, ya ji cewa duk hanyar da ya kamata ya bi a dokance, a hukumance, a al'adance, a addinance ya bi, da haƙurin shi zai ƙare yau, ya ɗauki makami ya ce shi ma bari ya kare kanshi a matsayin shi na ɗan adam wanda addinin shi na musulunci ya ba shi damar cewa in wani ya zo zai kashe ka, ka tsaya ka kare kanka. Da yanzu mu ne mutanen farko da mu fara kafe shi muna ce mai ɗan ta'adda. Wannan bawan Allah mun je gidan Bello Baɗe da sarkin Fulani Miyetti Allah Kautal Hore, a gidan muka same shi. Ya zo gaban Bello Bodejo ya fashe da kuka, ya kwanta yana roƙon Bello Baɗe da cewa ya cece su, ya taimaki rayuwarsu. Shi ɗan jihar Niger ne, a wani gari Lambata. Gwarawa ke zuwa da daddare da rana da safe suna kashe musu dabbobi, suna saran mutanensu, suna kashewa, suna koransu a gidajen, suna sawa gidajen wuta. Sun kai ƙara gun sojoji. In sojoji suka zo suka kama mutanen, washe gari su sako su. A ran da suka sako su suke ƙara dawowa gidajen mutanen Fulani nan su kore su. Sun kai ƙara gun 'yan sanda, in an kama su a sake su. Sun kai ƙara DSS. Ƙarshe ya ce har SARS office nan Abuja sun zo sun kawo ƙaran gwarawan nan, amma da aka je aka kama su, rana ɗaya suka yi aka sako su aka dawo da su. Yanzu ba su da inda za su kai kukansu sai wajen shugabansu Bello Bodejo. Shine ya zo yana kuka a nan muka gansa, har muka mai wannan interview da kuka ji yana magana. Jama'a, ku duba yadda aka dinga saran shanunsu, ake kashe musu mutane, ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan ita ce hanyar da aka bi aka girbi bandit a arewacin Najeriya. Wallahi akwai Fulanin da ba fa ina goyon bayan ta'addanci ba ne. Duk ba Fulatanin da ko Bahaushe ko Inyamuri da yake ta'addanci ko kidnapping, ban tare da shi, kuma ba abu ba ne mai kyau, kuma muna Allah wadai. Amma ina so ku gane cewa wannan hanyar da aka bi ita ce hanyar da ake ƙara ƙirƙiro mana masifa. Yanzu wannan mutanen da ake kashe su suka kai ƙara a hukumance, yau da za su ɗauki makami su ce bari su kare kansu, wa'annan hukuman da suka kai ƙara cewa an zalunce mu, ku bi mana hakkinmu, ba su bi ba, su za su ƙara bin wa'annan mutanen su kashe ko su kama su ce musu 'yan ta'adda. Amma ba a la'akari da halin da suke ciki da kuma kira da suke ga gwamnati da kai ƙara wajen hukuma don kar su zama 'yan ta'addan. Wannan ita ce hanyar da ake bi ana zaluntar mutanen nan. Ba duka Fulani ba ne 'yan ta'adda. A cikin kidnappers ɗin nan akwai Yarbawa, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai Hausawa, akwai Inyamurai. Ko cikin Boko Haram in ka je akwai Larabawa 'yan Boko Haram ne, akwai Hausawa.
Amma ana zaluntar mutanen da sunan cewa su Fulani ne, duk wani Bafulatani ɗan ta'adda, kuma ba haka bane. Muna kira gwamnatin jihar Niger a yi bincike a gefen Lambata, ana zaluntar mutanen nan. Kar a ƙure su ɗauki makami a ce musu 'yan ta'adda, wallahi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa an ɗaura auren Adam A. Zango da Maimuna Musa bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na mutane daban-daban, 'yan Kannywood da kuma dai 'yan TikTok gaba ɗaya, inda suka fito suke taya wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Adam A. Zango, murnar ɗaurin aurensa da aka gudanar a yau da Maimuna Musa. Inda a taƙaice dai, wanda bai san wace ce Maimuna Musa ba fa, Maimuna Musa ita ma dai wata 'yar shahararriyar 'yar Kannywood ce, domin kuwa Maimuna Musa fa ta fito a wannan shiri mai suna Garwashi, inda muka hango dai manya-manyan mutane, musamman ma irin su Daɗi Lola da dai sauran mutane, sun fito suna ta taya su murna. Sannan kun ji cewa an gano yadda 'yan Fulani suke fara kidnapping bayan ɓullar wani faifan bidiyo, inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya bankaɗo wani faifan bidiyo akan wani ɗan Fulani da aka kama shi, ake tambayar sa to taya suke fara yin kidnapping, inda dai dan Fulanin na ya fara magana akan cewar fa shi gaskiya dalilin da yasa suka fara kidnapping fa shine kawai dai matsin rayuwa ne, domin kuwa da ba matsin rayuwa fa hakan ba za ta faru ba. To akan hakan ne dai shi ma dai Aminu J Town ɗin yake bin bayan 'yan Fulanin nan, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan magana fa ta 'yan Fulanin nan haka ne, matsin rayuwa ne ta sa su hakan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labarai da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.